Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad, kashi na 22. Ita ma wacce aka aika ɗin tana fita ta ba wani dogari aiken. Da mamaki ya bi ta da kallo. Dan an karaɗe kusan ko ina na garin ana neman yaran, amma sai gashi an aika siyan famfas ɗinsu. Akwai lauje cikin naɗi. Ya faɗa a ransa sannan ya tafi neman Yarima. Kai tsaye ɓangaren Yarima ya nufa. Ya samu mutane da yawa a ɓangaren, amma shi Yariman baya cikinsu. Hakan ya sa ya ja bakinsa ya yi shiru ya ƙi sanarwa da kowa. Bai daɗe da tsayuwa a wajen ba motocin Yarima suka shigo. Da sauri ya nufe su, sauran dogarai suka tattare shi. Yariman yana fitowa kai tsaye sa kai zai wuce. Da sauri dogarin ya ƙara bin shi, nan ma suka ƙara tare shi. Ganin haka Yarima ya ɗago ya ce su bar shi, don koya ƙanƙantar bayani yake akan yaran neman sa yake yi. Yana gama sanarwa Yarima idanuwansa suka kaɗa suka yi ja. Kai tsaye ya wuce ɓangarenta. Bata yi tsammanin shigowa wani haka kai tsaye ba. Hankalinta yana kan yaran tana ta yi musu hoto. Ran Yarima ya ɓaci sosai don har huci yake yi. Yana ƙarasowa ta ji takun shi da sauri ta ɗago a tsorace. Bata ankara ba ta ji saukan mari. Za ta yi magana ya sake kifa mata wani marin. Sannan ya kwashe yaran ya yi waje da su. Yana zuwa ya zube su a gaban Ruma. Zai juya Amma ta dube shi ta ce, "Yarima, ina ka samo su? Waye kawo maka su?" Wannan karan baya jin zai iya ɓoye halin Jidda. Don haka a taƙaice ce, "Jidda." Jijjiga kai Amma ta ce ita kaɗai ta isa, sheɗaniya. Ai kuwa sai ta san ta yi ba daidai ba. Jin haka Ruma Sa'u ta tashi ta fice, ta nufi sashin Jidda. Bata daɗe ba ta dawo ta zauna. Ita dai Rumaisa bata ce komai ba. Tana riƙe da 'ya'yanta kawai. Can Ammi kamar wacce aka tsikare ta ta fara masifa tana faɗin, "Wallahi ba zan yadda ba. Wannan karan sai ka ɗauki tsatsauran mataki a kanta." Ruma ta share hawayen fuskarta ta ce, "Ammi, ki rabu da ita kawai, ni na yafe." Amma ta ce, "Wannan ba abin da za a yi shiru ba ne, don ba mu san me take nufi da ɗaukansa da ta yi ba." Momi ta ce, "Insha Allahu babu abin da zai faru, a rabu da ita kawai, ko mami ta yi aikanta ta yi wa." Yarima yana shiga ɓangaren sa ya nemi waje ya zauna. Gaba ɗaya zuciyarsa babu daɗi haka yake jinta. Haka ya kasa gano me Jidda take nufi da kwashe masa yara da ta yi. Haka ya ta jujjuya abin a ransa, ƙarshe dai bai samu wata mafita ba ya shiga ɗakin sa ya kwanta. A ɓangaren mami kuwa roƙon Momi ta dinga yi akan ta kwana saboda dare ya yi. Momi ta ce mata a'a, za ta tafi insha Allahu za ta je lafiya. Don haka Ammi ta sa direba ya kai ta. Ruma Sa'u kuwa za ta zauna a wajen ‘yar uwarta ne ta kwana, saboda yanda hankalinsu yake a tashe. Yarima kuwa ya kasa rintsawa, tunanin marin da ya yi wa Jidda ne yake ta dawo masa cikin rai. Ganin rashin kyautuwar hakan ya yi, saboda bai je ya gansu tana musguna musu ba. Ba wani mummunan abu ya samu tana yi musu ba. Ƙarewa ma a cikin farin ciki ya same su, daga ita har yaran. So yake yi bacci, amma da zarar ya rintsa idonsa sai ya hango hannunsa a sama yana ƙoƙarin kai wa Jidda mari. A ɓangaren Jidda kuwa ta sha kuka har ta gode wa Allah. Duk da ta san bata kyauta ba, amma bai kamata Yarima ya ɗaga hannunsa a kanta ba. Ko ba komai ba ta da mummunan manufa akan yaran, sai ma ƙaunarsu da take har cikin ranta. Sai yau ta fara jin takaicin rashin haihuwa fiye da koyaushe a rayuwarta. Dan da yaranta ne, ta san babu mai zaginta a kansu, bare har a kai ga duka. Wayarta ta ɗauka ta sa hotunan yaran a gaba tana kallo. Tana zaune ta fara ganin wulgawa abu. A razana ta tashi, ganin bata ga komai bai sa ta koma ta kwanta. Amma me, can ta ga abu kamar maciji ya hau kan gadon da take, ya fasa kai yana ƙoƙarin kai mata sara. Wani uban ihu ta saka tana kare kanta, amma da ta buɗe idonta bata ga komai ba. Sai Yarima da yake tsaye a kanta ya rasa ta inda zai fara, don ihun nata yayi yawa. Cikin rashin sanin abin yi ya kira Ruma yana neman taimakonta. Riƙe ta sosai Ruma ta yi a jikinta tana rarrashi. Ko bata tambaya ba ta san aikin Ruma Sa'u ne. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa ta ta yi bacci. Sannan Yarima ya gyara mata kwanciya ya lulluɓe ta. Yarima ya dubi Ruma ya ce, "Twins ne ko?" Kai ta ɗaga masa alamar eh, duk da ta san ba hakan ba ne. Amma ba za ta iya faɗin ‘yar uwarta ce ta aikata hakan ga matarsa ba. Yarima ya dube ta ya ce ta je ta kwanta kawai, shi zai kwana tare da Jiddan. Ta ce no, za ta ɗan tsaya na wani lokaci tukunna. Tana zaune a wajen har aka kira sallah asuba. Wayar Jidda da ke gefe ta ɗauka za ta aje ta akan bedside drawer idan ta yi sauka akan pictures ɗin twins. Nan ta shiga duba sauran hotunan. Wasu tare ta yi musu, wasu su kaɗai. Amma ga baki ɗaya hotunan suna nuna tsantsar farin ciki akan fuskokinsu. Tausayinta ne ya kama Ruma sosai. Ta ajiye wayar tana komawa ɗakinta.
Tana shiga ɗakin Ruma Sa'u ta dube ta da harara ta ce, "Ban san yaushe zaki canza ba." Rumaisa ta amsa ta da faɗin, "Na san abin da ta yi bata kyauta ba, amma ga dukkan alamu ba da mugun nufi ta ɗauke su ba, tunda tana iya yiwuwa kewar yara take yi ne. Kuskurenta kawai a nan shine rashin sanarwar da bata yi ba. Allah ya kyauta," Ruma Sa'u kawai ta faɗa. Ƙarfe 10 na safe Ruma Sa'u ta koma gidanta. Bayan Rumaisa ta yi sallah azahar ta aiki wata kuyanga da twins ta kai su sashin Jidda. Yarima ya shiga duba jikin Jidda ya same ta tare da yaran ta ware a cikinsa tana ta kyalkyala dariya. Nan take tausayinta ya kama shi sosai, sannan kuma mamakin yadda aka yi twins ɗin suka saki jiki da ita bayan ƙiuyar da suke yi. Bai musu magana ba ya juya ya fice ɓangaren Ruma. Rumaisa na ganin shi ta tare shi da faɗin, "Habibi, na tura yara ɓangaren Jidda. Na ga tana son yara sosai, kaga ko ba komai za su ɗebe mata kewa." Yarima ya kalle ta cike da so da ƙauna yana jin soyayyarta mai zafi a ransa. Yana ji a ransa babu wata macen da zai aura ya yi mata kwatankwacin son da yake yi wa Ruma. Kyawawan halayenta suna ƙara nutsar da shi a cikin kogin santa. Yana matuƙar ƙaunarta. Rungume ta yi ya fara kisan ɗinta ta ko'ina. Ƙara shigewa jikinsa ta yi don babu abin da take ƙauna irin ƙamshin jikinsa. Kullum sai Ruma ta aika twins sashin Jidda, a wajenta suke yini. Ana haka Ruman ta fara laulayi sosai. Anti Baba ce da kanta ta zo duba ta. Ta sanar mata cewa tana ɗauke da cikin wata 3 har da sati. Hakan yana nufin daidai da zuwanta gidan kenan. Sam Ruma bata yi murna da jin hakan ba, don watannin twins 8 kenan. Yarima kuwa kamar ya haɗiye Ruma don murna. Kaf cikin masarautar kuwa babu wanda bai farin ciki ba da jin labarin cikin Ruma. Ganin murnar da suke yi ya sa Ruma ta ɓoye nata rashin jin daɗin a ranta. Yara sun cika wata 11 ta yaye su. Da yake dama ba a wajenta suke wuni ba, shan nono kawai ke kawo su wajenta. A wannan watan ma Anti Baba ta haihu, ta haifo yarinyar ta mace. Ruma da kanta ta ɗauki yaranta ta ba da su ga Jidda ɗungurungum. Jidda ta yi kukan farin ciki. Ta ɗora da neman alfarma kada yaran su san ba ita ce mahaifiyarsu ba. Ruma ta ce insha Allahu. Amma wacce bata so hakan ba ta ce ba za a taɓa ɓoye uwa ga 'ya'yanta ba, idan sun girma dole za su san uwarsu. Yarima ya ce idan sun girma sai su sani Ammi, amma yanzu a bar su a hakan. Amma ta ce ni tarbiyyar yaran nan nake ji. Ya ce insha Allahu ba za a samu matsala a tarbiyyarsu ba. Amma Jiddan yanzu ba ita ce ta da da kika sani ba. Shigowar yaran nan cikin rayuwarta ya canza komai nata. Baki zauna da ita ba ne shi sa ba za ki san hakan ba. Kuma hakan ma zai fi wa yaran sauƙi. Don idan a wajen Ruma suke za su san cewa kafin auren mahaifansu aka haife su. Amma ta ce ko ma dai yaya ne za su sani, don magana duniya ba ɓuya take ba. Yarima ya ce na sani Ammi, amma ko yaya ne a ba su ko na ɗan wani lokaci ne. Su ma su kalli kansu a matsayin cikakkun 'ya'ya. Sanda suka isa su sani zan zaunar da su na faɗa musu da kaina. Zan gaya musu cewa wannan ce ƙaddarar mahaifinsu, wacce ta zamo silar tasu ƙaddarar. Kuma zan nuna musu cewa su karɓe ta hannu bibbiyu kamar yadda mu ma muka karɓe ta a lokacin da ta same mu. Ammi ta ce to Allah ya kyauta, su duka suka amsa da amin. Cikin Ruma yana cika wata 9 ta haifo yaranta 'yan biyu, ga baki ɗayansu mata. An sha shagalin suna sosai. Haihuwar Ruma ba ƙaramin ɗaga hankalin mom ta yi ba, don haka ta sa aka sato mata yaran. Ba su kai ga fita ba aka kama su. Suka sanar da wacce ta sa su aikin. Nan take aka yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Sai dai mai martaba bai bari an yanke mata hukuncin ba, sai da ya tsinke igiya aurensa a kanta. Ruma bata sake samun wani cikin ba sai da 'ya'yanta suka kai shekara 3. A lokacin ita ma Ruma Sa'u ta sake haihuwar 'yan biyu duka maza. Bayan yara sun ɗan tasa Ruma ta sake samun wani cikin. Riri ta Yarima yake yi kamar kwai. Wata rana Ruma tana zaune abin da ta gani ya sa ta a firgici. Da sauri ta tashi zuwa sashin Yarima tana kwala masa kira. Fitowarsa daga wanka kenan ya ji kiran nata. A razana yake tambayar ta ko lafiya? Ganin ta sai sa shi ajiyar zuciya. Sannan ya sake tambayar ta, me yake faruwa? Ba ta yi masa magana ba ta kunna TV. Abin da ya gani ne ya sa shi zaro ido. Cikin azama ya koma ɗaki ya fito ya same ta inda ya batta. Ta kalle shi ta ce ina kuma zaka je? Ya ce kin manta na yi alkawarin duk lokacin da na gan shi da hannuna zan kashe shi? Ruma ta tsaye da shi ta ce Allah ya huci zuciyarka. Ka ba su da abin da suka aikata ma kawai ya ishe su. Ruma ta fara kwantar masa da hankali. Sannan ya ce amma su suka kashe Abbas fa. Ta ce na sani, ka bar su da zanubin su kakka rage musu ko kaɗan. Komawa ya zauna yana mai da numfashi. Ta zauna a gefensa ta ce, na san yanzu hukuncin kisa za a yanke musu.
Kaga kuwa ko a nan ya kamata ka kwantar da hankalinka. Yarima ya dube ta ya ce, to shi kenan. Wai dama ganin su ne yasa kika firgita haka? Wallahi da cikin jikinki ya zube ba zan taɓa yafe musu ba. Ruma ta yi dariya ta ce, to ai bai zube ɗin ba. Ruma ta haifo yaronta namiji wanda ya ci sunan Mai Martaba, sannan ya kama da mahaifinsa sak, saɓanin 'yan biyunta mata da suke kama da ita. Bayan suna Yarima ya shigo ɗakin ya same ta a zaune. Ya zauna yana kallonta tana shayar da yaronta gwanin ban sha'awa. Ya shagala da kallonsa har ta gama bai sani ba. Sai da ya ja hannunta a jikinsa sannan ya sauke ajiyar zuciya. Ruma ta dube shi ta ce, me kake tunani? Ya ce, ina tunanin baiwar da Ubangiji ya yi min ya bani mata kamar ki. Murmushi mai sauti ta yi. Ni ya cancanta na yi wannan godiyar da Allah ya bani miji kamar ka. Murmushi ya yi sannan ya ce, irin ku ne matan da ake kira Mar'atu Saliha. Miƙa masa yaron ta ce, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan yabon da kai min. Shi ma ya amsa da amin. Janyo ta jikinsa yana haɗe bakinsa da nata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya musu cikin so da ƙauna da kuma haƙurin zama da juna. Yayin da suka fuskanci junansu sosai sannan suka zauna cikin farin ciki. Alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen littafin Yarima Fayad wanda marubuciya Zibawa ta rubuta. Fatan za mu wa'azu da wa'azin da ke cikinsa, kurakuran da suke ciki, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mu haɗu da ku a labarinmu na gaba. Ku dai, ku kasance tare da Pinkish Lady.